Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tashanmu ta Sanas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Ƙasata mai taken 'Yan Jami'a, wanda Kairat Ob da Dija Inuwa suka wallafa shi. Kashi na huɗu. Cikin fishi da sake-sake Muhassin ta koma class, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Kar dai a ce wannan wawuyar masoyina ke so. Tsaki ta sake ta ce, "Kai, me zai da wannan yarinya? Ai wallahi ya fi ƙarfinta, sai dai wata ba ita ba." Ita kaɗai take magana da kanta, duk ta susuce, ba ta san lokacin da son Ramadan ya yi tasiri a zuciyarta ba, don har mamakin kanta take yi ga masifar kishinsa da take yi. Amira ta haɗa kai da bango tana tunani, ga takuran da Ramadan ke mata, ga kuma matsalan anti da kawu na maganar makaranta, don kawu ya sanar da su cewa ta fito da miji, ya bata nan da sati, in bata fito da kowa ba shi da kansa zai fito mata da miji. Duk abin ya taru ya yi mata yawa, da ƙaramin tashin hankalin anti ke ciki ba don ta sa kawu zai iya aikatawa ba, mutum ne da baya son ci gaban su ko kaɗan. Wani sassanyen ajiyan zuciya Amira ta yi a yayin da ƙawarta Amina ta ce ta tashi su je masallaci su yi sallah. Ko da suka je sallah, suna idarwa Amira ta kwanta akan kafet ta yi shiru kamar tana bacci. Wayan Amina ta yi ringing. Huzaifa ke kiranta, ta je ta amso musu assignment ɗinsu da ta ara zai kwafa. A lokacin da ta fito ta bar Amira a masallaci, wajen ɓangaren maza ta nufa ta amshi assignment ɗinta. Har ta fito za ta koma masallaci ta ji warin taba da muryar Imran yana ta maganganu marasa kan gado. Ta tabbata shaye-shaye suke yi. Cikin azama ta leƙa ta ga Huzaifa ya yi nisa, sai kawai ta nufi wajen su Imran don ta gane wa idonta. Ta sauko da niƙaf ɗinta daga saman kanta ya rufe mata fuska. "Shaye-shaye a makaranta bayan kun san babu kyau babban laifi ne," Amina ta ce. Nan da nan Ramadan ya juyo yana ƙare mata kallo. You get mind da har za ki zo nan? What bring you here?" Ramadan ya furta a hanzarce. Amina ce, "Sai na kai ƙaranku wallahi. Ku kuke ɓata mana student suna ku. Wallahi ku kuke ɓata ma student da wannan gurɓatacciyar ɗabi'ar taku. I will report you to management." Imran ya ce, "Guys, ku kamo ta mu koya mata hankali a yau. Ke ba kin ce ke sarki shiga shar ba shanu ba ce?" Da gudu ta ruga suka bi ta, a nan aka samu saɓani ta ɓace masu da gani, sai ga Amira ta taho da sauri za ta wuce, suka rinƙa bin Amira har ta ɓace musu. Ita Amira gudun da Amina ke yi ya sa ta bin ta a guje ita ma. Komawa suka yi suka sanar da Ramadan yarinyar ta ɓace, ba su kama ta ba. Ya ji haushi sosai, suka rasa wace ce. Imran ya ce, "Ban gane kun rasa wace ce ba bayan kun san wace ce take saka mana ido a department, duk inda muka je sai mun ganta fa. Hijab girl ɗin nan ce." Ahmad ya ce, "Kana nufin Amira ta class ɗinmu?" "Yes o. Ni ma san da zuciyata ta bani ita ce." Ramadan ya ce, "Look guys, ba ita ba ce. Na san eyes ɗinta, amma wannan eyes da voice ɗin is different. Ko ma wace ce, we need to find her don kar ta buɗe maku aiki." Ahmad ya ce, "I don't understand kar ta buɗe mana aiki bayan dukkanmu da hannunmu a ciki." Ramadan ya ce cikin izza, "Kai ma ka san duk laifin da aka kama mu da shi nawa mai sauƙi ne." Cikin fushi Ahmad ya tattara kayan mayen yana ƙoƙarin ɓoyewa, sai ga kira ya shigo wayar Ramadan. New number, yana ɗagawa aka ce ya duba WhatsApp ɗinsa. Buɗewa ke da wuya ya ga bidiyon su suna shaye-shaye, duk da dukkan su huɗun jikinsu ya yi sanyi. Ya miƙa musu suka gani, suka yi cirko-cirko suka rinƙa kiran line ɗin amma switch off. Haka suka koma class. Amira bata koma ba har lecturer ya shigo ya fara lecture. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ban bari sun gane fuska na ba? Na san ba su gane ni ba, kar ki damu. Mu tafi class, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Class suka nufa, Amira duk a tashin hankali take. Suna shiga class suka zauna, idanun Ramadan a kansu yake. Ko da aka tashi har gida ya bi Amira, bata daɗe da shiga ba ta tarar da anti tana girki. Har ta soma taya ta, yaro ya shigo wai ana sallama da Amira. Waye? Wanne mai mota?
Kallon juna suka yi da anti, sannan anti ta ce, "Ɗauko hijab ɗinki ki je mana." A sanye ta ɗauka ta saka ta fita, gabanta sai dukan uku uku yake yi. Ta tsaya a gaban motar, sun yi kusan 10 minutes a hakan, sannan ya sauke glass ɗin motar ya ce, "Ki shigo ciki mana." Ko kallon shi bata yi ba, dan ba ta san ma waye ba, kuma ba ta buƙatar ta sani. "Sauri nake yi, ina da aikin yi." Babu musu ya fito ya tsaya a kusa da ita yana kallon ita kuwa sai faman ƙasa take yi. Ya ce, "Na zo ne ba don komai ba sai don in gargaɗe ki akan saƙon da kika turo min da shi. In har kina son mutuncin kanki, to ki gaggawar aikata abin da ya dace. In yi kamar baki gani ba kuma kamar baki ji ba." Ta ɗago kenan ta kalle sa, gabanta ya faɗi ganin Ramadan. Nan take ta san yana tuhumar ta ne, bai san Amina ba ce. Ta buɗe baki za ta yi magana kenan kawu ya iso inda suke da mashin, sai faman washe baki yake yi ya ga matashi har da mota. Da sauri Ramadan ya matsa dan saura kaɗan kawu ya bi ta ƙafarsa, ya ce, "Malam, baka gani ne?" Kawu da son abin duniya ya washe baki ya ce, "Yi haƙuri, ban ma ganka ba ne. Ke me yasa baki shiga da shi ciki ba? Ko da yake haka uwarki ta koya miki." Yana faɗin haka ta fashe da kuka ta shige gida a guje. Kawu ya miƙa masa hannu, "Sannu da zuwa. Kai ne neman auren Amira? Ai na faɗa musu wallahi nan da sati ɗaya na ba su, in ba su fito da wanda za ta aura ba, zan zaɓa mata daga cikin 'ya'yan abokaina." Kishi ya kama Ramadan ya ce, "Eh." Kawu ya ci gaba da cewa, "Sai ka yi haƙuri da ita don ba ta da hali, kamar uwarta take, sai na ci tsiya. Sun nace akan dole sai sun kai ta makaranta, kuma ba su da ko sisi sai ƙaryar banza. In dai kana son ta, sai ka yi haƙuri da halinsu." Wani irin jiri yake ji ya buɗe murfin mota ya shiga, ya zauna, ya sauke, ya ɗauki bottle ɗin ruwa ya sha yana mai numfashi a hankali. Kawu kuwa gida ya shige kai tsaye. Da kuka ta faɗa jikin anti tana kuka mai cin rai. Shigowar kawu ya sa anti murtuke fuska gami da cewa, "Me ya same ka? Me ya same ki? Faɗa min mana." Bata iya magana ba. Kawu ya ce, "Ke dai kika sani da kukan munafurcinki, sai ki faɗa mana menene. Na ce ya turo iyayensa don babu lokacin da za a ɓata." Anti ta buɗe baki za ta yi magana kenan ya juya mata ƙeya ya yi wucewarsa cikin sauri. Kama hannun Amira ta yi suka zauna a kan tabarma tana ba ta haƙuri. "Waye ya zo neman ki?" Ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Ɗan ajinmu ne ya takura min anti, na rasa inda zan sa rayuwata." Ajiyar zuciya anti ta yi, ba ta ƙara cewa komai ba. Ramadan da gudu ya isa gida a mota, sai faman zufa yake yi. A haka ya isa ɗaki ya kulle kansa ya kwanta a kan gado. Damuwar da yake ciki ya kasa ɗaukar kansa. Haka ya dafe kan yana kuka mai cin rai. Knocking ake yi amma ko kula bai yi da ƙofar ba. Mommy ce take ta bubbugawa ta ji shiru. Ta kira sunansa don ta ji motsin shigowarsa. "Ramadan, ko baka ciki ne?" A hankali ya nufi ƙofar ya buɗe, tana shigowa sai da gabanta ya faɗi sosai. Abin ta tsana babu abin ta tsana kamar ganinsa cikin wannan yanayi. Yana miƙewa ya ji kansa yana sarawa ya faɗi a ƙasa sumamme. "Ramadan, Ramadan, Ramadan." Kai tsaye asibiti suka nufa. Aka ba shi gado aka sa masa oxygen don yanayinsa ya yi tsamari sosai. Nan take Daddy ya dawo daga wajen aiki ya nufo asibiti. Mommy ta shiga ba da labari a yanayin da ta same shi. Jinjinawa Daddy ya yi, "Allah ya ba shi lafiya," suka amsa da amin. A lokacin Ramadan yana makaranta ta sakandare, baya jin magana sosai, kuma mahaifinsa ya fi na kowa kuɗi a makarantar. Haka ya sa yake abin da ya ga dama. Babu wanda ya isa ya tsawatar masa don jin tsoron abin da zai biyo baya suke. Makarantar masu kuɗi ne sosai don duk kusan yaran masu kuɗin garin Kano a nan suke makaranta. Ana kawo yaran talakawa amma scholarship suke samu. A cikin 'yan scholarship akwai wata matashiya mai ƙoƙari sosai, ajinsu ɗaya da Ramadan SS1. Aka kai ta sai ta kasance abokiyar faɗansa, ba sa jituwa ko kaɗan. Shi yana da raini da wulaƙanci, ita kuma ba ta ɗaukar wulaƙanci. A haka suke tare har bayan wani lokaci ta yi wani rashin lafiya, ta daɗe ba ta zo makaranta ba. Nan fa Ramadan ya kiɗime ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. In ya buɗe littafi ita yake gani, har mafarkin hakan Har mafarkinta yake, hakan ya jefa shi cikin tashin hankali. Babu shiri tana dawowa ya samu suka shirya har suka shaƙu sosai. Duk inda zai je a cikin makarantar tare suke tafiya, tare suke komai, sun zama kamar 'yan biyu. Yana matuƙar son ta da kula da ita, duk da dai na yarinta ne. Mahaifinsa yana gano hakan ya canza masa makaranta ba da son Ramadan ba. Nan fa Nabila ta koma gidan jiya, ta fara ciwo, ashe tana da ciwon zuciya wanda take ɗauke da shi tun tana ƙarama. Ko in ce da shi ta zo duniya. Ramadan yana jin labari ya kiɗime, ya nufi gidansu. Kamar yadda labarin Amira ya kasance haka ya faru da Nabila. Kawunta ya dage akan ta bar makarantar, aure zai mata dan mahaifinta ya rasu. Yana musguna masu sosai. Ta yi jinya sosai, daga bisani ta rasu. Tun daga lokacin Ramadan ya ringa ciwo, sai da aka yi masa addu'a da magani sannan ya dawo daidai. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Ku yi haƙuri kasancewar wannan shafin ya yi kaɗan da yawa. Muna neman afuwarku. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.